Siraɗin Rayuwa, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali ya soma jin tsohon feelings ɗin shi da yake ta ƙoƙarin adanawa, yana son da shi. Don haka sai ya murgina ya koma kwanciya gindi. Kanin ya wayar kiran Abdulrashid. Saboda kwana biyu ba su yi waya ba. Ango, yanzu nake cigiyar ka a raina. Ina tunanin idan na koma gida kira ka, tunda kai angwancin ya ɓoye ka. Idanunsa ya lumshe kanan ya buɗe yana dukan tsakiyar kanshi. Dan sam bai gane angwancin da Abdulrashid ɗin ke magana a kai ba. Angwanci? Na me fa? Dariya Abdulrashid ya saka. Kar ka raina wa kanka hankali. Ban sani ba ni ma. Sai sannan ya tuna cewa shi ɗin fa an ɗaura mishi aure watanni kusan 4 da suka shuɗe. Allah ya shirye ka Abdulrashid. Kai dai Allah ya shirye ka Aziz. Wannan attitude ɗin naka ban san sai yaushe za ka rabu da shi ba. Murmushi ya saka mai ɗan sauti. Wani attitude ya wai har na kai ka? Kaga, kira ne ba gaisa ba ba. Ya faɗi yana dakatar da shi. Hira suka yi mai ɗan tsawo sosai, wanda ta jawa Abdulaziz ɗin lokaci. Har lokacin magariba ya kusa, sannan ya aje wayar. Ya shiga banɗaki ya sake watsa wa jikinsa ruwa, don shi wani irin mutum ne mai mugun tsafta da ƙyanƙyami. Hakanan wanka baya isar shi. A gurguje yake shiryawa, yana son fita kamar kullum. Wayar shi ta sake ɗaukar ruri. Safuwa ce, sai ya yarfar da hannu. Safuwa, kanan ya ɗaga wayar. It's time for prayer fa, ya gaya mata a taƙaice, saboda ƙa'idar shi ce baya son kiran waya lokacin sallah. Kamar yana gabanta, ta murguɗa baki kanan ta juya idanu. Kai kana Mexico and ni ina Nigeria, ko ka manta ne? Ƙaramar dariya ya yi. Yes ma. Oh, no more excuse da zaka bani. Yanzu lokacina ne gaba ɗaya. Ban ce a'a ba, but yanzu lokacin sallah ne. And I have visitors, friend ɗina ne daga wata ƙasar. Na yi alƙawari, I will call you. Shagwaɓe mishi fuska ta yi, yadda ta saba, wanda hakan ya sanya ya ji tsigar jikinsa na wani zubawa yar. Ya lumshe idanunsa, yana sauraron kukanta. A hankali ya buɗe bakinsa. Stop it please, Safuwa. I said, I promise. Ajiyar zuciya ta sauke. Na yarda, amma video call. Yes, ya amsa mata a taƙaice. Hakan ya mata daidai, sai ta saki murmushi tana masa sallama. Yau rana ce ta musamman a wajenta. Don ba kasafai ya fiye yarda su yi video call ba, yakan ce mata tsarinsa kenan. Don haka tana aje wayar ta dira daga kan gadonta. Cikin sauri ta hau hargitsa kayanta, ta ciro wani riga da siket ta watsa saman gadon. Ta wuce toilet cikin sauri. Kamar wacce ake jira. Tana so a yi mata gyaran gashi ne, don ta san Aziz ɗin yana matuƙar son suma. Tun ranar da ta sani ɗin kuwa, duk randa za ya zo, sai ta je an mata gyaran gashi, an mishi ado mai kyau, a zubo da shi yadda zai riƙa ganinsa. Sai dai ko sau ɗaya bai taɓa tankawa ba, sai dai ya kalla ya ɗauke idanun shi. Hakan bai dame ta ba, saboda ta san halin miskilancinsa. Ko iya kallon da zai yi, ita ya gamsar da ita. Wanka ta yi shaf-shaf, sannan ta fito ta shirya. Kanan ta zari makullin motarta ta fito. Saman ɗaya daga cikin kujerun alfarma da ke katafaren falonsu na farko, ta samu mahaifiyarta zaune a kai, yayin da wata mace ke durƙushe gabanta, riƙe da ƙafarta. Da alama gyaran ƙafa take mata, ma'ana yankan ƙumba. Itan kuma tana riƙe da wayarta tana latsawa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san hamshaƙiyar hajiya ce da ta jiƙu da naira. Ɗago kai ta yi da sauri tana duban Safuwa da ta rungumo ta ta baya. Fita za ki yi? Ta jefa mata tambayar tana karantar zallar farin cikin da ke shimfiɗe kan fuskarta. Kai ta gyaɗa mata. Zan je gyaran gashi ne. Yau Aziz ya yarda mu ga juna. Sai ta sake ta cikin sauri ta nufi ƙofa. Baki wangale ta bi ta da kallo. Za su ga juna kamar yaya? Ƙasar zai zo? Bata samu damar mata tambayar ba, don tuni ta kusa kaiwa ga ƙofa. Sai ta ɗaga murya kawai ta ce, banda tuƙin ganganci, ki dawo kuma da wuri, tun babanki bai zo ya ga ke ɗaya kika fita ba. Okay mom, ta faɗa yadda za ta jiyo ta, sai ta girgiza kai kawai, ta maida kanta saman wayarta. Ita kanta tana jinjina yadda ɗiyar tata take bala'in son Abdulaziz ɗin. Tamkar babu wani namiji da ya yi saura a duniya sai shi. Sai dai tana gode wa Allah da ya sanya wanda take so ɗin ya cancanci ta so shi, ba gama garin mutane ba ne ba. Ba ta tsaya an mata wani iso ba, Kamar sashen Fulani Aisha. Kawai ta cusa kanta inda ta san za ta samu Fulani Adama. A sannan tana zaune ne ita da ɗiyarta Afra, 'yarta ta biyu, wadda a yanzu haka kuɗin aurenta ke hannu. Duk da ba a sanya rana ba, tana son ta haɗa ta ne da autarta, ta aurar da su lokaci ɗaya. Da sauri ta zauna tana gyara zamanta, ganin shigowar gaggawa da Saudat ɗin ta yi mata. Tana duban yanayinta. Gaida ta Afra ke yi, maimakon ta amsa, sai ta ce, "Ba mu waje za mu gana da babarki." Duban maman nata ta yi, kamar ba za ta tashi ba. Amma inkiyar da Fulani Adaman ta yi mata, ya sanya ta miƙewa tana tura baki. Ta ɗauki wayarta tana gyara yafin mayafinta ta fice. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta saki, sanda take zama. Cikin damuwa Fulani Adama ta dube ta. "Wai lafiya kuwa Saudat?" "Ina fa lafiya, har yanzu haƙarmu ta gaza cimma ruwa. Daga sassan Aisha nake. Komai nasu yana tafiya daidai. Da alama ma yadda suka tsara. Babu alamun wani abu da ke damuwarsu." "Akwai matsala fa Adama." "Tabbas akwai matsala. Wankin hula za ya kai mu dare." Maganar ita ma ta sanya damuwa a ranta. Sai ta sauke ajiyar zuciya cikin damuwar ta ce, "Yanzu babu wani abu kenan da za mu iya yi. Ba shakka wannan babban abin kunya ne a wajenmu. Ina zuwa, akwai wani aiki da na sanya a yi min." Saudat ta faɗa bayan ta zaro wayarta ta soma danne-danne. Dab da kiran zai katse, muryar Kamal ta bayyana. "Hi Mom," ya faɗa da alamun muryar shi na nuna tafiya yake a ƙafa. "Hi, kana ina ne?" Ɗan tsaki ya ja yana yarfa hannu. "Ga ni nan a ƙasa. Mom, na yi na yi ki matso wa Dad ya siya min mota amma kin ƙi. Kullum sai dai mu ƙare da aron ta wancan ɗan girman kan." "Haba da Allah, ba fa girman mu ba ne. Shi ya sa kowacce babe ka taya sai ka ga hankalinta na kan shi, in dai ta san shi." "Ka ga dakata, kai ma ka san halin babanka sarai, ba zai siya ba. Shi ya sa nake ta fafutukar wannan lamarin ya tabbata, komai ya dawo hannunmu. Ba ma mota ba, har private jet za ka mallaka." Ɗan tsalle ya yi, gami da sakin ihu, wanda ƙila da a nan gida Nijeriya yake, sai an tsaya kallon shi. "Wow Mom, akwai kuwa labari. Dama shi na kira ji. Gaya min ya ake ciki." "Yarima ya daina kwana a gida kwata-kwata. Kusan ma kwana da yini. Wani lokacin ma sai ya yi almost 2 to 3 days ba mu gan shi ba. In fact, da na lura da kyau ma, sai na fuskanci da yawa daga cikin kayan shi ba sa gidan." "Me hakan ke nufi kenan?" Ta yi wa Kamal tambayar, amma idanunta suna kan Adama. "Well, ina tunanin kamar ya sauya gida ne fa." "Ina ya koma?" "I don't know gaskiya Mom. Kin san shi da tsare gida. Baya son yawan tambaya ko sanya idanu." "Dole ka zama mai tambaya, kuma dole ka zama ɗan sa idonsa. Ko da baya so. Ya zama lallai ka binciko mana ainihin abin da yake faruwa, da kuma inda ya koma." "Okay, I will do my best." Daga haka ta katse wayar tana duban Adama. Babu wanda ya iya cewa ɗan uwanshi da komai, har tsawon wasu mintuna, kafin Adama ta magantu. "Tabbas, Aisha ta sauya wa Abdulaziz gida ne, kuma ina da yaƙini da tabbacin akwai dalilin da ya sanya ta yi hakan. Akwai abin da take yi ko take shirin yi, wanda take ɓoyewa ba ta son kowa ya sani." Kai Saudat ta jinjina cikin gamsuwa. "Haka ne, ni ma na yarda da hasashenki. Zan matsa wa Kamal har sai ya binciko mana komai cikin ƙaramin lokaci." Tattaunawa suka ci gaba da yi a tsakaninsu ta yadda za su ɓullo wa komai har na tsawon wani lokaci. Tunda ya tashi a safiyar yau, gaba ɗaya ya ji ba shi da sha'awar fita ko'ina. Hatta da ƙasan gidan bai sauko ba, bare mutanen gidan su san yana cikin gida. A saman shi ya yi wankansa yadda ya saba. Ya shirya cikin kaya marasa nauyi, duka farare, kamar yadda yawanci ya fi son fararen kaya a shigarsa. Ya haɗa kofi, yana da wani cake ya samu ya ci. Ya gama dukkan sabgoginsa a waya kamar kiran Ammi da Mai Martaba da sauran mutanen da yake da hulɗa da su. Ya kira Safuwa ma suka ɗan kashe wasu lokuta. Kanan ya katse wayar. Ya ɗebi littattafan makarantar shi.
Ya shiga iya can ƙuryar ɗakin falonsa. Ya murɗe wata ƙaramar ƙofa, sai ga wani ƙawataccen guri ɗan madaidaici da aka ɓullo da shi ta background na gidan. Waje ne da aka yi masa kwalliyar furanni da ke ta bawa wajen ƙamshi kala-kala, tun daga ƙasa har jikin bangon wajen. Sai kujerun hutawa guda uku da tebul. Daga nan wajen yana iya hangen kowane abu. A nutse ya isa kan ɗaya daga cikin kujerun ya zuba littattafan nasa. Kanan ya soma tattakawa har ya isa gaban ƙarfen da aka tokare da shi. Dafa ƙarfen ya yi yana ƙarewa background ɗin kallo kafin ya ɗauke idanun shi ya cilla su cikin gine-ginen da yake iya hangowa cikin unguwar. Shiru unguwar take kamar kowanne lokaci, sai mutane tsilli-tsilli da ke wucewa, wanda yawanci a ƙasa suke tafiya, da alama ba nisa za su yi ba. Wasu mata, wasu maza, wasu mace da namiji, wani lokaci da 'yan yaransu. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya sake dawowa ya zauna kan kujerar. Bayan ya kwashe littattafan ya aza su saman cinyarsa, ya soma buɗawa a hankali yana nazarin karatuttukan ciki. Sosai karatun yake masa daɗi, saboda yanayin wajen da kuma yadda yake sake fahimtar abin da yake karantawa sosai, kamar ana buɗe ƙwaƙwalwar shi ana zuba masa shi. A hankali ya soma jin surutu, wanda da fari ya yi ƙoƙarin tokare hayaniyar don kada ta shiga karatun shi, ta ɓata mishi yanayin da yake jin daɗinsa. A hankali a hankali sai surutun ya soma yawa, ya kuma so ya dame shi. Hakan ya sa ya soma mutsu-mutsu yana gyara yanayin zamansa ko zai daina jin hirar, sai dai a banza, duk yadda ya gyara zaman bai ji canjin muryoyin da yake ji ba. "Bilkisu," ya ji an ƙwala kira. Haka nan ya ji kamar an fisge hankalinsa. Can sai ya ɗauke kansa daga kallon littafin zuwa ɓangaren da ya ji muryar tana fitowa. Su biyu ne zaune saman wasu 'yan kujeru masu kyau da aka tanada a wajen saboda hutawa. Sun tasa bokiti kowa ɗai-ɗai a gabansa, suna faman wankin ƙananan kaya, suna ta hira gami da dariya, da alamu lokacin na musu daɗi, kuma babu abin da yake damunsu. Da alama su ne suka ishe shi da surutu kenan tun ɗazu. Su biyu ne, Rakiya da wata da bai san ko wace ce ba. Sanye take da doguwar riga na wani yadi mai sulɓi da ƙyalli, wanda kana masa kallo ɗaya za ka san ya jiɓanci gidan sarauta ne. An masa ɗinkin doguwar riga wadda daga sama ta kama ta, saman cikinta zuwa ƙasa ta buɗe sosai. Hannunta gajere ne sosai, don ko gwiwar hannu tsawonsa bai kai ba. Gashin kanta da ya sha gyara shekaran jiya yana fake a ribon, duk motsin da ta yi sai jelarsa ta taya ta motsawa. Fuskarta akwai alamun natsuwa da walwala. Amma wace ce ita? Ya tambayi kansa, yana zuba mata idanuwan shi gami da sake karantar yanayinta. "Idan kun gama Bilkisu, ga abinci can na kammala," cewar Mama Sodangi da ke ƙarasowa wajen tana duban su. Wannan karon bai ji me ta faɗa ba, sai dai fuskar ta shimfiɗe da murmushi take wa Mama Sodangin magana. Bata ƙara minti ɗaya ba Maman ta juya ta bar wajen, yayin da kuma suka ci gaba da aikinsu da kuma karaɗinsu, shi kuma ya ci gaba da nazartar ta. Bai san adadin lokacin da ya kwashe ba yana bibiyar lamarinsu. Daga bisani ya farga, tamkar wanda aka tashi daga barci, ya yi firgigit, ya janye idanun shi daga kansu, yana jan wani mugun tsaki. Haushin kanshi sosai ya kama shi. Bai ga dalilin da zai sanya shi zama yana wannan abun ba. Ya duba agogon da ke maƙale a wani saƙo da ke wajen, ya sake jan tsaki. Haushi yana sake cika shi. Ganin lokacin da ya narkar a banza, sai ya tattara takardunsa kawai, kanan ya wuce ciki, ya sanya makulli ya rufe ƙofar. Kan gadon shi ya faɗa da ƙarfinsa, cikin rubda ciki yana sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Hakanan wata kasala tana lulluɓe shi, sai ya lumshe idanunsa, yana fusgar da iska daga bakinsa. Surarta ya dinga gani cikin duhun idanunsa, tana masa yawo. Sai ya yi hanzarin buɗe idanun nasa gami da maida kwanciyarsa rigingine, ya kuma goya hannayensa a ƙirjinsa. Idanunsa suna kallon rufin ɗakin.
Wasa-wasa sai ga abin na son shiga tunaninsa. To masu sauraro.